Ana zaton an kashe shi, ashe bai mutu ba. Lallai bidiyon wato Mubarak Alƙali ya jawo cece kuce. Wani faifan bidiyo a shafin wato Sahel Alatar ya wallafa a dandalin S ya nuna wani mutum da aka bayyana a matsayin Mubarak Alƙali yana cewa yaƙin bai ƙare ba, tare da kuma iƙirarin cewa FLA na riƙe da sama da sojojin Mali 200 a matsayin fursunoni. Sai dai a ranar wato 4 ga watan Yuli shekara ta 2006, rundunar Africa Corps, wanda ake aiki tare da sojojin Mali, wato sojojin Rasha kenan, ta sanar da an kashe Mubarak Alƙali a yankin Anefis. Ya zuwa yanzu dai ba a samu wata sanarwa daga su wato Africa Corps ɗin ba dangane da wannan sabon bidiyo, kuma ba a tabbatar da sahihancinsa ba ko kuma ranar da aka ɗauke shi. Saboda haka ana ci gaba da jiran ƙarin bayani daga hukumomi waɗanda abin ya shafa. Lalle wannan abin yana sarƙaƙiya, saboda sojojin Rasha da suke haɗin gwiwa da na Mali su ne suka ce lalle sun kashe wannan Mubarak ɗin. Ɗan ta'adda ne sosai wanda ya addabi wato Mali tun baya-baya har izuwa yanzu yana nan a kan bakansa. To inda sojojin wato Rasha suka fitar da sanarwa akan cewa sun kashe shi. To sai kuma yanzu aka samu wani sabon bidiyo ya ɓulla, amma har yanzu ba a sani ba a bidiyon AI ne ko ba AI ba ne, yaushe aka ɗauke shi. Duk wannan shine yanzu muke jira mu samu wannan sahihai. Amma mutane na da na samu, ku kun sani, sai na kawo muku labarin, saboda da a baka labari gwara kai ka ɗauka ka bayar. Irin abubuwan da suke faruwa kenan a wannan yaƙin ta'addancin da kuma ake yi, inda gwamnatin Rasha ta haɗin gwiwa da kuma da na kuma Mali na cikin gida, inda suke operation ɗinsu a gida. Allah ya samu dace, amin summa amin.